والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, jama'a mu ce alhamdulillah. Mu sake cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya mu ce alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
A samari da mu muke da kanmu mun sani cewa mu mutane ne. Mutum kuma shi ake ce ma ɗan adam. Ɗan adam Allah ya karanta shi. Allah ya ce ma ɗan adam, wala qad karramna bani adam. Hakika ni Allah na karanta ɗan adam, na girmama sha'aninsa, na gyara shi. Wani wurin ma Allah rantsuwa ya yi da mataki guda uku, wai kawai kamin ya nuna yadda ya halicce ka ɗan adam. Allah sai ya ce wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kai fa mutum Allah ne ya halicce ka, amma yana so ya nuna yadda ya halicce ka nan kai ba kaman kowa ba ne, ba kaman sauran halittu ba ne. Sai da ya rantsuwa mataki uku, ya ce wattini wa zaitun, na rantse da ɓaure da iccen kaɗanya, na rantse da iccen ɓaure da iccen kaɗanya. Ɓaure shine bature ke ce ma oak. Muna ganin akwai wani team a Ghana ko Hearts of Oak. Oak ɗin nan wata bishiya ce, ya zama logo Hearts of Oak wata bishiya ce ko? To wannan bishiyar ita ake ce ma oak tree. To wannan oak tree ana kiranta da Larabci attin. Da Hausa ba mu da sunanta, ba mu da sunanta da Hausa. Amma Hausawa suna da wata icce ta yi kama da tin, sunan iccen ɓaure. Hausawa suna da ɓaure amma ba su da tin. Bisa Bahaushe in zai kira tin sai ya ara mai sunan ɓaure, sai ce masa ɓaure. Ita kuke ta Hausawa suke cewa na rantse, Allah ya ce na rantse da iccen ɓaure, amma an yi ba iccen ɓaure ba ne, ya dai kama da iccen ɓaure ne. To yake ƙasan Hausa babu iccen tin, to sai iccen ɓaure. Da sai Bahaushe yana kamanta shi da iccen da shi Bahaushe ya sani. Amma kaɗanya ita tana ƙasar Hausa. Shi sa Allah ce na rantse da iccen ɓaure da iccen kaɗanya. To iccen ɓaure da iccen kaɗanya, me yasa Allah ya rantse da su? Wani martaba suke da shi har Allah ya rantse da su? Alhalin Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah, in ji manzon Allah. Wanda zai rantse, rantse ba. To me yasa Allah shi ya rantse da iccen ɓaure da iccen kaɗanya? Yana so ya nuna da kanshi zai rantse, zai rantse da kanshi, amma yana so ya nuna mana wani iko da ya yi a wannan wurin. Bethlehem, Bethlehem ƙasan Kudus ce. Bethlehem gari ne a Kudus, ma'ana a kusa da Masjid al-Aqsa. Kusa da Masjid al-Aqsa akwai wani gari, sunan garin Bethlehem. Bethlehem ɗin nan akwai iccen ɓaure da kaɗanya da yawa wurin. Wurin aka haifi Annabi Isa. To Allah na so ya nuna muna girman yanda ikonsa, yanda ya bari wata mata ta haifi da Allah ruwan nan da mun yakuri mu
Na bar shi da fuska suna zuwa suna cirewa.
Eh, gala ku yakuri mun sha ruwa. Allah yana so ya nuna ikon da yayi, yanda ya bari wata mata ta haifi wani mutum ba tare da namiji ba. Kaga wannan iko ne, yana so ya nuna ikonsa, sai da hankalinmu da inda aka yi wannan abin. Sai ce wa tini wa zaitun, na rantse da iccen ɓaure da iccen kaɗanya. Na rantse da inda na nuna iko na ƙarƙashin iccen ɓaure da iccen kaɗanya, na bari wata mata ta haifi wani mutum ba tare da ta yi aure ba, ba tare da kuma miji ya sadu da ita ba. An fahimta ma'anar rantsuwan kenan. Sai sa a gaba sai ce ne wa turi sini, na rantse da turi sini na inda na yi magana da Annabi Musa. Can Annabi Isa, nan Annabi Musa. Na uku kuma sai ce wa hadal baladil amin, na rantse da wannan gari amintacce inda aka fi Annabi Muhammadu. Isa yana sai nuna inda ya yi iko daban-daban, inda na yi iko na na Annabi Isa, da inda na yi iko na na Annabi Musa, da inda na yi iko na na Fahimta ne? Amma da yake yana son ya ga, sai ya kira babba, ya so rantsewa da inda ya ikonsa da wani babba, shine Annabi Isa. Sai je na gaba ce, na rantse da inda na iko na na wani babban babba, shine Annabi Musa, saboda shi Annabi Musa martaban shi ya fi na Annabi Isa. Sai zo na uku kuma sai ce, na rantse da inda na iko na na wani babban babban babba, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Fahimta? Sai da ya martaba. To duk wannan rantsuwan wai da Allah ke nuna na ikonsa, wai domin ya jawo hankali kai nuna maka kai ma ikon da ya kanka, sai ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kai mutum na halicce ka mafi kyawun daidaituwa. Eh, yadda na iko na na bar Annabi Isa ya zo ba tare da uba ba, na iko na na yi magana da Annabi Musa a Turin Sina wanda ban taɓa magana da kowa ba sai shi. Na iko na na haifi wani halitta, na bar aka haifi wani halitta da ba taɓa haifar irin shi ba, shine Annabi Muhammadu. To aka kai kuma wallahi na iko a kanka na halicce ka mafi kyawun daidaituwa. To idan Allah ya nuna mana irin wannan, yana so ya nuna martaban ka ne kai mutum. Ashe mutum kuwa ba a son ya zama dabba. Eh, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu. Idan mutum bai yi ƙoƙari ya ci gaba daga inda ya tsaya ba, to sai dawo ya zamo ƙasan ƙasa. Wake ƙasa? Dabba. Dabba na ƙasan ka. Amma Allah ce sun bai ce sun maradnahu asfal ba. Allah bai ce sun maradnahu asfal sai mu dawo da shi ƙasa ba. Sai ce sun maradnahu asfal safilin, ƙasan ƙasa. Bi ma'ana wanda ke asfal dabba. Amma kai inda za ka kai ka asfal safilin, wato inda za ka kai ka dabba ma ya fi ka.
Na'am.
Eh, kamar da Allah ke cewa wal ulaika kal, sai ce me? Bal hum adall. Sun fi ma dabban bata. Kaga asfal safilin kenan. A ran tashin alkiyama za a ce ma dabbobi bayan an gama musu hukunci, za a ce kunu turaban, sai ce me? Wa yaqulu kafiru ya laitani. Kaga yana neman matsayin dabba bai samu ba. Idan kaka zama dabba, kai mutum ne, Allah ya nuna iko ka zama dabba. Me ma'anar ka zama dabba? Dabbobi su ne suna cikin daji, wanda ya fi wani ƙarfi sai ya yi. Shin ma mu zama wanda ya fi wani ƙarfi ya cuce shi? Ni tunani ma kai mutum ne, tun da kai mutum ne ba a yi ka ba ka cuci wanda ka fi ƙarfi, ko kuma wanda bai son ka kai kawai shi kenan ka zauna sai ka ta zage shi. No, ba a yi ka mutum, kai an yi ka mutum ne insanul kamil, kai mutum ne cikakke, kuma matsayin annabawa ake son ka zamo. Kullum muka yi wazifa ne muke cewa mu yan dariƙa, ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما. Kullum muna roƙon Allah, muna cewa Allah a cikin masu tsoron Allah ma ka samu zama shugabanni. Waja'alna lil muttaqin, kullum kana roƙon Allah kana cewa ka zama shugaba, sai kuma aka zage ka kana ramawa, ko kuma kai kana zagi tun ba zage ka ba. Ya zaka zama lil muttaqina imama? Ba inda za ka zama shugaba. Allah ya nuna muna, yana so ya nuna mana matsayin shugabanni da yadda aka yi suka zama shugabanni ne. Allah ce wala kad atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il wa ja'alna minhum a'immatan. Mun sanya cikin banu Isra'ila waɗanda suka zama shugabanni, wa ja'alna minhum a'immatan, kamar yadda mu muke cewa wa ja'alna lil muttaqina min imama. Su ma banu Isra'ila Allah ya ce wa ja'alna minhum a'immatan, mun sa sun zama shugabanni, amma ba su zama shugabanni ba sai me? Lamma sabaru, sai da suka yi haƙuri. Samari, ashe kenan ba za ka zama shugaba ba sai ka zama mai. Ya za a yi kuma ka zama mai haƙuri? Kana zamanin kana zaune haka ne za ka zama mai haƙuri? Sai Allah ya jarabce ka. Lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sannan Allah ya ce fa Bashir as-sabirin. Allah ya riga ya rantsi, ya ce sai ya jarabce ka. Yasa idan kaga kana cikin wani abu ana zage ka, jarabtar kenan. Jarabtar kenan. To sai sa yanzu in ka rama ka rush, ka ɓata jarabtar ka abin nan. Yasa abubuwan da muke yi ana zage mu, mu ce za mu rama, har mu je kan Facebook muna ramawa, ba mu nuna mu mutane ba ne, mun nuna mu dabbobi ne, mun kasa ɗaukan amanan da Allah ya ba mu. Inna adaina al-amanata ila me samawati wal ard fa abaina an ya'malu fa hamala al insan. Mu muka karɓo muka ce mun iya, amma innahu kana zaluman jahula.
Isa don Allah ina kira samari mu gyara halin mu. Yanda muke roƙo kullum bayan wazifa muke cewa wajen an dalil mutaki na imaman nan, mu yi ƙoƙari mu zama imaman ɗin. Mu yi ƙoƙari mu tabbata akan imaman ɗin, mu zama masu haƙuri. Kan mu ce mu ne in an yi muna mu ma mun rama, wanda ya zagi Shehu nan mana zage shi, wanda ya bata in ka iya yi mai nasiha, in baka iya wa ƙyale shi, kai dai bi shehunka, girmama shehunka. I abin da ba za a gani a jikinka ba a ce ai shehun wani mutum, almajiran wani mutumin mutanen banza ne, kaka yarda. Kullum ƙoƙari a ci abin, domin duk abin da muka yi a zawiyoyinmu, in mukaddamanmu na nan ko ba sunan, in ba sunan sai an nuna musu. Ku sani al'umman annabi duk abin da kai na sako shi Allah ya tambaye annabi. Duk abin da kai duba al'ummanka da kake cewa kaza duba. In annabi ya gani, annabi hankalin shi na tashi. In hankalin shi ya tashi zai tambaya, wane daga wani zamani ne? Ya ce ai cikin almajiran Shehu Tijjani ne, ai zamanin Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani duba almajiranka. Shehu Tijjani kuma zai ce almajiran wane ne? Wa zai attack? Shehu Ibrahim. Duba almajiranka. Shehu Ibrahim zai attack din Shehu da ke abin nan din ne. Haka na abin har Shehu muƙaddaminka sai ya sun tuhume shi. Haka abin ke tafiya. Shi sa ashe kenan ko me za mu yi, mu yi abin da za a kai musu, a kai ma shehun karfon. Mu muna under za'imul harkar Tijaniya Maulana Sheikh Ahmadu Sisi. Ko ba karan ba, to mu yi abin da a wurin Alhaji Haruna zai ga a ɗana na ɗin nan, muridi na ɗin nan, Allah masa albarka, ya tiri ni almajiransa. Shehu Ibrahim zai alfahari da Alhaji Haruna. Shehu Tijjani zai fari a Shehu Ibrahim. Annabi zai alfahari da Shehu Tijjani. Sai Allah ya yi alfahari da annabi. Shine annabi yana cewa me? Inni mubahin bi kasrati umami bayna bikum bainal anbiya. Ni zan yi alfahari da ku a tsakanin annabawa gobe kiyama. Yana tsammanin in annabi ya ce zai alfahari da mu tsakanin annabawa, da masu zage-zage zai alfahari? Allah mu training zuciyarmu. Wannan shine nasiha da nake so mu yi. Kai da kake nan, gyara zuciyarka, abokinka gyara shi. Da haka nan haka nan kila abin ya zo. Kaga abokinka yana wani abin da zai zo ya sa annabi kunya, yi ƙoƙari ka hana shi, hana shi da siyasa, ba da faɗa ba, ba da faɗa ke hana mu. Ba ɗaukan mugunta a gyara mugunta, ba ɗaukan banza a gyara banza. Ana ɗaukan abu mai kyau ne a gyara abu mai kyau. Idan mutum ya zagi shehunka, ba ka zagin shi. Domin an zagi shehun na Aisha. Waye shehun na Aisha? Manzo Allah ko? An suna tafiya da Nana Aisha, tana kan rakumi, an sa mai gidan nan, tana ciki, shi yana kasa yana jan rakumi. Sai ga wanda ya wuce wucewa, sai ce, "Assalamu alaika ya Muhammad." Eh, mutuwa ya tabbata gare ka ya Muhammad. Bai ce assalamu ba. Assalamu alaika ya, mutuwa ya tabbata gare ka ya Muhammad, ya zagi annabi. Sannan ya ce wa alaik kawai. Annabi abin da ya ce kawai wa alaik. Nana Aisha sai ta buɗe mayafin gafkan nan. Sai ta buɗe mayafin, sai ta ce wa alaika, wa su da yawa ne. Wa alaikum samu wa zamu wa la'ana. In ji Nana Aisha. Da mutuwa da tsinuwa da banzanci ya tabbata gare ku. Yana tana faɗin haka. An zagi shehun ta ne ai. Sai dai me? Wannan ka annabi zai bar muna example ne kenan. Zai bar muna example. Tana ramawa, kaga da me annabi in kai ne me za ka yi? Kana ganin shi kenan annabi ya ga an rama mai sai shi ko annabi ya kana ba. Annabi kawai sai juyo sai faɗa ta da faɗa. Ya Aish, la takuni fahisha. Ya ke Aisha, kake da mu mai alfasha. Sai ta ce, ah, awwalaysa sai ta ce masa, ma sami'ta ma qalu? Baka ji abin da suka ce ba ne? Sai ce, awalaysa kad radattu lahum ma qalu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da suka ce, na ce wa alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan ne sai bar mata wani magana, sai ce, ya Aisha, inna rifqa lam yakun fi shay'in qattun illa zanahu, wa lam yunzi min shay'in qattun illa shanahu. Ya ke Aisha, tausasawa bai taɓa kasancewa cikin abu ba face ya bari abin ya yi kyau. Bai taɓa fita cikin abu ba face ya yi abin ya zama ya lalace. Bisa yau abin da ya sa muka zama abubuwan lalace, abin da ya sa abubuwan mai zama muna yana lalacewa saboda me? Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, saboda mun fidda rifq. Shi sa dole abin zai lalace. Ka Allah sa abin ya lalace. In abin ya lalace wa muka sa kunya?
Alhaji Haruna, Alhaji Babar Wa'is, Alhaji Baban makaranta, su muka sa kunya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa su ji kunya. Su kuma in suka ji kunya, wa zai ji kunya? Shi Ibrahim. Shi Ibrahim ya ji kunya, wa zai ji kunya? Ba za su ji ba insha Allah. Hasha lillahi, Allah ba zai sa su ji ba.
Amin.
Amma muna roƙon Allah ya gyara halin mu.
Amin.
Mu kuma Allah ba mu iko mu fi ƙarfin zuciya.
Amin.
Duk abin da aka mana mu yi ƙoƙari don Allah, wanda ya ji wannan nasiha ya isar da wanda bai ji ba. Wanda ya ji a cikin ku ya ɗauka a bidiyo, don Allah ya watsa a gaya ma duniya duka. Mu zamo natsatsu, mu samu mu zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin, Shehu.
Allah ya ƙara ma maulanmu Sheikh Abdul Wadud Sise, Allah ya ƙara masa daraja.
Amin.
Sannan maulanmu Alhaji Sheikh Nur Ibn Sharutu, Chief Imam, Allah ya ƙara masa daraja.
Amin.
Sauran shehunanmu duka Allah ya ƙara musu daraja.
Amin.
Waɗanda suka zama gurɓatattu a cikin yanzu, Allah mun roƙe ka ka gyara halin su.
Amin.
Allah, abin da suke nufi in su suna ganin gaskiya suke, don wannan nan yana ganin gaskiya yake, amma bai san saboda bai yi karatu ba ko kuma bai san ka'idodin abubuwa ba, sai da yana ɓanna yana ganin cewa daidai yake. To Allah ka gyara shi, ka bari ya zamo kan daidai. Allah ka gyara halin mu. Allah ka haɗa hankulan ƴan Tijjani.
Amin.
Allah ka haɗa hankulan musulmi.
Amin.
اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وغائبنا. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addu'a